أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A yau insha Allahu tabaraka wa ta'ala maudu'in da za mu tattauna a kan shi maudu'in ne mai matuƙar muhimmanci wanda yana ɗauke da suna na matsayin samari da kuma taimakon da suke bayarwa wajen gina al'umma da kuma gina addinin musulunci. ‘Yan uwa musulmi, yana da kyau mu fahimta cewa ko mu sani cewa a samari suna da matuƙar muhimmanci a kowace al'umma, sawa'un wannan al'umma musulma ce ko kuma ba musulma ba ce. Saboda samari ɗin nan su ne ƙashin bayan tafiyar al'umma. Idan suka shirya, to wannan al'ummar ta shirya. Idan suka miƙe, to wannan al'umma ka yi mata fata na alheri. Idan kuma suka bauɗe, suka bar kan hanya, to wannan al'umma ka yi mata kabbara guda huɗu, wato wannan al'umma matacciyar al'umma ce. Saboda a cikin samari ɗin nan ne ake samun wato malamai, ake samun shugabanni, a cikin samari ne ake samun ma'aikata, a cikin samari ne ake samun masu sana'o'i daban-daban, sawa'un rini ko jima ko kiwo ko kuma noma. Duk a cikin samari ake samun irin wayannan al'amura. Don haka shi yasa annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala suka kula da matsayin zurriyarsu saboda muhimmancin samartakarsu, su samu tarbiyya ta addini na Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa mana cikin Alƙur'ani cewa wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min shay wama alatnahum min amalihim min shay. Allah maɗaukin sarki yake cewa wayanda suka yi imani kuma zurriyarsu suka biye musu da wannan imanin, Allah ya ce za mu sada su tare da zurriyar tasu, kuma ba za mu tauye musu aikinsu ba ko wani abu cikin ayyukansu ba. Hakanan Allah maɗaukin sarki yake sake bayyana wannan al'amari inda yake cewa jannatu adnin, wato aljanna ce ta zama, yadkhulunaha, za su shige ta, wa man salaha min aba'ihim, da wa'anda suka shirya suka zama managartan mutane cikin zurriyarsu, wa man salaha min aba'ihim, na daga wato iyayensu, wa azwajihim, da kuma matayensu, wa zurriyatihim, da kuma zurriyarsu. Ka kenan wannan ya nuna ma muhimmancin wato zurriya, musamman samari cikin tafiyar al'umma, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana. Da haka ‘yan uwa musulmi, shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya nema wa wato iyalan shi shiriya ɗin, saboda ya san muhimmancin samari ɗin, yadda yake cewa rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka rabbi ja'alni muqimas salati. Kai inna Allah yake cewa ya Ubangiji ka sanya ni mai tsayar da sallah, ya ce wa min zurriyati, daga kuma zurriyata. Kaga ko saurayi ai yana cikin zurriyar mahaifin shi, saurayi yana cikin ƴaƴan mahaifin shi. To shi yasa annabawan Allah suka kula da wannan al'amari saboda matuƙar muhimmancin shi. Ga Annabi Zakariya alaihi salam, lokacin da zai roƙi wato zurriya ɗin yake cewa rabbi habli minka zurriyatan tayyiba, ya Ubangiji ka bani ko ka hore min daga wajenka zurriya ta ƙwarai, zurriya tayyiba, ce innaka sami'ud du'a, lallai kai mai sauraron addu'a ne. Hakanan Allah maɗaukin sarki yake nuna mana akan wani bawa inda yake addu'a rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati. Kunga Shi ma ɗin ya roƙi wato shiriyar zurriyar shi a ƙarshen roƙo da yawa Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa magabata na ƙwarai za ka ga sun kula da wannan al'amari, suna zaɓawa ‘ya'yansu masu tarbiyya na ƙwarai, suna zaɓawa ‘ya'yansu malamai na ƙwarai. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi nuni cewa wato a umarci yara da tarbiyya ta wato addini tun kafin ma su fahimci ina rayuwa ta sa gaba, tun kafin su balaga. Inda yake cewa muru auladakum bis salati li sab'in wadribuhum alaiha li ashrin wa farriqu bainahum fil madaji. Wato ku umarni ‘ya'yanku da yin sallah tun suna shekara 7, kuma ku dake su akan yin sallah ɗin lokacin da suka kai shekara 10, kuma ku raba tsakankaninsu wajen makwanci. Kaga wannan duk tarbiyya ce da take fitowa daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda a samu samari na ƙwarai, a samu samari wanda za su jagoranci al'umma. ‘Yan uwa musulmi, na san cewa kun sani, mun sani gaba ɗaya cewa idan samari suka lalace ko samarin al'umma suka lalace, to haƙiƙa wannan al'ummar za ka mata kabbara huɗu ne kamar yadda ya gabata, saboda za ka samu cewa abokan gaban wannan al'ummar sun yi nasara a kanta, saboda samarinsu ba sa karatu, ba sa abubuwa na ƙwarai, mutane ne da sun lalace. To abokan gabansu sai su yi amfani da wannan dama su cutar da wannan al'umma, saboda samarinsu ba su fahimci ina aka sa gaba ba, me Allah yake buƙata su aikata, me manzon shi sallallahu alaihi wasallam yake so su aikata a rayuwarsu. Da haka ya kamata gaba ɗaya mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, da wanda yake ji da wanda ma bai ji ba, da wanda saƙon zai kai mai, mu haɗa hannu gaba ɗaya saboda mu ga cewa samarinmu sun miƙe kan tafarki na ƙwarai, samarinmu su kasance na ƙwarai. Wannan shine zai dawo wa da al'umma wato ci gabanta da kuma haske da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya banmu da shi. ‘Yan uwa musulmi, akwai abubuwa da suke taimakawa wajen wato shiriyar samari. Malamai sun ambato su da dama, wasu suna kasancewa ne kafin su zama samarin, wasu kuma suna kasancewa lokacin da sun zama samarin, wasu abubuwan kuma suna kasancewa ne bayan ma hankalinsu ya nuna sun kai shekaru da dama a doron ƙasa. A cikin abubuwan da malamai suka ambata, abu na farko, mutum ya zaɓa wa wato ‘ya'yan shi mata ta gari. Wannan abu ne na farko da duk lokacin da mutum zai dasa wani abu, to ya dasa wajen da yake da kyau. Idan ya neman ma ‘ya'yan shi mata ta ƙwarai, to bi iznillahi tabaraka wa ta'ala za a samu ‘ya'ya na ƙwarai, za a samu kuma tarbiyya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen tarbiyya da ya mana wajen neman aure, har ya nuna mana cewa mutane suna aure ne saboda wasu abubuwa. Wasu abubuwa. Cikin wayannan abubuwan da ya ambata akwai kyau a ciki, akwai nasaba a ciki, akwai dukiya a ciki, akwai kuma addini. Amma daga ƙarshe janyo hankalinmu da yayi sai ya ce kai riƙo da ma'abociyar addini, fadfar bi dhati din. Kaga kenan dole ne wanda yake neman aure ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya samu wato mata ta gari, mata mai addini, kuma babu laifi a ce ya samu wacce yake so ɗin ko kuma wacce ta mai kyau, amma dai kada ya manta da ɓangare na wato addinin, saboda shi ne ginshiki. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda ya gabata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa a mu yi wa ‘ya'yanmu tarbiyya tun farkon suna gida, tarbiyya kuma ta addini, tarbiyya ta ɗabi'u na ƙwarai. Sa'an nan yana daga cikin abubuwa da mutum zai kula da su wajen samar da samari na ƙwarai shine a kula da al'amarin da ya shafi samari ɗin tun suna ƙanana. Kada a ce sai abin ya lalace, sai an kai wani mataki da ba za a iya magance wannan al'amari ba, sa'an nan a taso cewa za a gyara.
A'a, gaba ɗaya sai a yi ƙoƙari tun lokacin da kuke da daman da za ku iya tankwasa ‘ya'yan naku, ku yi musu tarbiyya ta ƙwarai, ku yi musu tarbiyya ta addini, ku yi musu tarbiyya ta tsoron Allah. Ko da ka tura shi ya nemo wani al'amari wanda kana tsoron cewa zai iya barin addinin shi, matuƙar in ka mai tarbiyya ta addini ba ka da wannan tsoron. Amma yawanci akan fada cikin wannan abu ne an samu kuskure ne tun a farko da ba a yi wa wato yara tarbiyya ta ƙwarai ba tun suna wato a ƙarƙashin iyayensu suna ƙanana. Kuma idan aka duba cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya yi mana wannan bayani, kuma idan aka karanta Alƙur'ani za a gani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari akan wasu samari, samari ba dattawa ya ce ba, a cikin Suratul Kahfi, samarin nan da suka fita, idh Awal fityatu ila al-kahf faqalu rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Kaga samari ne suka tashi suka roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala yayin da suka ga ɓarna ta yi yawa, an nisanci wato tafarkin Allah, suka yi ƙoƙari su nisanci saɓawa Allah, su rungumi addinin Allah, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sama musu mafita. Annabi Ibrahim alaihi salam shi ma lokacin da yake isar da saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, lokacin da ya rushe gumakan nan da mutanen shi suka dawo, sun ce me suka ce? Suka ce qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Mun ji wani saurayi. Kaga kenan wannan ya nuna ma cewa samartaka ba al'amari ba ne da za a yi wasa da shi a rayuwar al'umma, musamman a wannan zamani da wato ake ƙoƙarin a kautar da samari akan tafarki na Allah, akan tafarki na addininsu, akan tafarki na tarbiyya, akan tafarki na ci gaba wanda za su taso da al'ummarsu da ta yi bacci. To ya kamata mu kula da irin wayannan al'amura, mu gyara su, mu san cewa samarin nan ba a wasa da su, janyo su ake yi jika, sa'an nan a yi musu nasiha, ko da sun bauɗe, ko da sun bar kan hanya, ba tsine musu ake yi ba, ba zaginsu ake yi ba, ba alatir ake musu ba, a'a, janyo su za a yi jiki, a nuna musu cewa su ma fa suna da gudunmawar da za su iya bayarwa cikin al'umma, sai su fahimci cewa su ma fa suna da wani abu da za su iya ba da gudunmawa. Amma duk lokacin da an zage su, an tsine musu, an yi musu tofin alatsi ne, to irin waɗannan ba za su saurara ba. Zan ba da misali, saurayi misali yana unguwa, yana tada hankali, yana shaye-shaye, yana da kyau idan aka janyo shi sai a haɗa shi da kwamitin masallaci misali, sai a ce to kai ne a mai kula da al'amura na kaza. In an zo tattaunawa, an zo mitin, ya ga an zo an zauna yau, an fara da inna alhamdulillah, an ambaci Allah, ya ga za a tashi an ce subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Ya ji an yi wannan, yau da gobe na zuwa wannan taron, yau da gobe wata rana sai dai ka ji an ce ya buɗe taro da magana, sai ka ji an fara inna alhamdulillah. Kaga an magance wannan matsalar ba tare da an tsine mai ba, ba tare da an kyamace shi ba, ba tare da an nisantar da shi ba, kun magance matsalar, kuma ya dawo ya ci gaba da ba al'umma wato taimako wanda za ta samu ci gaba, kuma a wadata da wannan ci gaban nata, kuma a rabauta sakamakon haka duniya da lahira. ‘Yan uwa musulmi, akwai wasu abubuwa da suke taimakawa wajen tabbatuwar samari akan hanya ta ƙwarai. Suna nan da yawa, amma dai za mu ambato wasu daga ciki. Ba za mu ce wayannan abubuwa su ne za su shiryar da saurayi 100% ba. A'a, wayannan abubuwan akan kawo su ne sai a ce bayan falalar Allah Maɗaukakin sarki, wayannan abubuwa idan aka bi su, Allah subhanahu wa ta'ala yakan kawo shiriya, wato shiriya wa samari. Abu na farko, ‘yan uwa musulmi, shine a samu jagoranci na ƙwarai, ko kuma a samu abin kwaikwayo na ƙwarai. Saboda saurayi abin da ya gani ake yi, shi yake ƙoƙarin ya kwaikwayi wannan al'amari, musamman a wajen iyayen shi.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cikin hadisi ingantacce cewa kullu mauludin yuladu ala alfitra, kowanne ɗa ana haihuwar shi ne akan fitra, wato akan tauhidi, akan musulunci. Suwaye suke canja wannan tarbiyyar? Fa abawahu yuhawwidanihi, iyayen shi biyu su ne za su iya mayar da shi ba Yahude, au yunassiranihi, ko su mayar da shi wato Kirista, au yumajjisanihi, ko su mayar da shi ba majuse, ko kuma su mayar da shi ya koma yana bautawa rana ko bautawa wani Allah. Kaga kenan iyaye su za su sanya saurayinsu ko kuma ɗansu akan tafarki da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicce shi akan wannan al'amari. ‘Yan uwa musulmi, abu na biyu da yake taimakawa wajen shiriyar samari, ya zamana cewa gida ya tsarkaka daga duk wani abu na alfasha da kuma saɓa wa Allah. Misali, intanet ko kuma yanar gizo-gizo, ko kuma ka ce a kafofin watsa labarai, ko kuma CD da ake yawan kallo a cikin gidaje. Wayannan abubuwa ba za a ce addinin musulunci ya haramta su ba. A'a, wannan al'amari ne mai takwabi ne mai harshe biyu, wato abu ne mai harshen damo. Za ka iya amfani da shi a ɓangare na alheri ka samu alheri duniya da lahira. Za ka iya amfani da shi a saɓanin haka ko a ɓangare na sharri ka samu wato zunubin wannan al'amari duniya da lahira idan baka tuba ba. Da haka ba za a ce wayannan al'amura haramun ba ne, ko ka ce kallon TV haramun ne, ko kallon satellite haramun ne. A'a, idan ka ba da wannan hukunci ka yi wa wato addinin musulunci kamar ƙage. Sai dai ka yi maganar daki-daki, ka ce wannan al'amari ne da ya halatta idan mutum ya amfani da shi ɓangaren alheri zai samu alheri, wanda ya amfani da shi ɓangaren sharri, sharrin nan zai girba ranar tashin alkiyama. Da haka a samu cewa gida ya tsarkaku daga irin wa'annan fina-finai da ake kallo da suke lalata tarbiyyar yara, ko kuma tashoshi da ake kallo, ake kallon abubuwa na tsaraici, ko kallon abubuwa na batsa, ko kallon abubuwa da suka saba wa addini. Ya kamata gidaje su tsarkaka daga irin wayannan al'amura. To wannan ma yana taimakawa wajen tabbatuwar samari akan tafarki na gaskiya. Abu na gaba ko abu na uku da yake taimakawa wajen tarbiyyar samari ɗin, wato masu huɗuba, masu janyo hankalin mutane su kula, su zama masu hangen nesa wajen janyo hankalin samari ɗin domin su kasance kan tafarki na Allah Tabaraka wa Ta'ala da manzon shi sallallahu alaihi wasallam. Saboda idan ana ba da wannan taimako, malamai masu huɗuba suna ba da wannan gudunmawa duk ranar Juma'a ko wajen darussansu, wajen janyo hankalin samari da nuna musu mahimmancinsu a cikin al'umma, da nuna musu cewa su ne ƙashin bayan tafiyar al'umma. Idan suka shirya, to wannan al'ummar al'umma ce da za ka yi mata fatan alheri. A nuna musu cewa idan suka ɓata, suka bauɗe, suka bar hanya ta gaskiya, to wannan al'umma tasu sai dai a yi mata kabbara huɗu, wato matacciyar al'umma ce kamar yadda ya gabata. Abu na huɗu da yake taimakawa wajen daidaituwar samari, wajen bin su tafarkin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine a samu salabus da ake karantawa a makarantu na Islamiyya ko makarantu ma na wato boko gaba ɗaya, a samu wanda za su zauna su sanya wato manhaji ko manhaja ta karatu da za ta ringa nuna musu sharrin shaye-shaye da sharrin wato cutar da mutane da sharrin bin wasu abubuwa da suke kawo damuwa a cikin al'umma. To idan aka sanya waɗannan abubuwa cikin karatu, cikin karantarwa, yana taimakawa wajen tasowar samari ɗin akan addinin musulunci ba tare da sun zame wa al'umma alaƙaƙai ba, ba tare da sun zame wa al'ummarsu abubuwan damuwa ba. ‘Yan uwa musulmi, wayannan abubuwa ne da na san cewa za ku yi ittifaƙi tare da ni cewa wayannan abubuwa za su taimaka wajen wato a gyaran Samari da kuma sanya su kan tafarki na ƙwarai. Abu na biyar, ya zama na cewa akwai taimako tsakanin makaranta da gidajen yara. Ya zama na cewa akwai taimako tsakanin malamai a masallatai, malamai masu huɗuba, akwai taimako tsakaninsu da iyayen yara, akwai fahimtar juna. Wane idan ya ga wani abu ya faru zai sanar da mahaifin yaron da ya karkace, shi ma malamin idan ya gani zai sanar da mahaifin. Sai ka ga cewa al'umma ta gyaru, ba tare da cewa kowa ya ce ai ni al'amarin nan bai shafe ni ba, idan bai zo gidana ba to kowa ma ya mutu. A'a, abin da musulunci yake so, ɗan uwanka ya bar kan hanya, kai iya ƙoƙarinka ka ga cewa ya dawo kan tafarki na Allah, ka zama kai ne sanadi wajen barin shi saɓa wa Allah da dawowa kuma kan tafarki na Allah Tabaraka wa ta'ala. ‘Yan uwa musulmi, abu na shida da yake taimakawa wajen shiryar samari ko kuma tabbatuwarsu a kan tafarki na ƙwarai shine wato kwaɗaitar da su akan zama tare da mutanen ƙwarai, tare da malamai, tare da mutane nagartattu, a kwaɗaitar da su wa'annan al'amura. Don idan mutum yana zama da mutumin ƙwarai, yau da gobe sai ya tasirantu da shi, sai ya tasirantu da shi. Hakanan ma idan yana zama tare da mutumin banza ne ko kuma mai aikata wani abu da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta, yau da gobe sai ya tasirantu da wannan mutumi. Don haka sai a yi iya ƙoƙari a ga cewa ana kwaɗaitar da su su ringa zama wajajen mutanen ƙwarai. Dabobin da muke yawan zama, musamman 'yan uwana samari, a zauna sai a yi awa 3 ana tattaunawa akan wasu al'amura da ba su shafi addininka ba, balma suna janyo ma wato a zunubi, suna janyo ma fushin Allah Maɗaukakin sarki. Yawancin dabobin namu idan aka zauna sai dai a zagiwa ne, a tsinewa ne, ko mu zauna mu awa 2 muna maganganu da ba su dace ba, muna wasa da lokacinmu. Ya kamata lokacinka ya zama na akwai timetable, kaza zan yi kaza lokaci kaza, daga awa ta kaza zuwa awa ta kaza zan yi wani abu da zai taimake ni a addini na ko kuma zai taimake ni a musulun, wato a rayuwata ta duniya. Abu na gaba da yake taimakawa wajen tarbiyyar samari da kuma miƙewarsu kan tafarki madaidaicin tafarki shine ya zamana mahaifi ya sanya wata maktaba ko kuma wani library, ko da ƙarami ne a gida, ko kanta ce ‘yar ƙarama, a zo a siyo littattafai a sanya a ciki, a sa littattafai da suka shafi addini da harshen Larabci da harshen Turanci da harshen Hausa, sa'annan a sanya Alƙur'anai, kuma a ga cewa shi ma mahaifin yakan zo ya zaro abu ɗaya a ciki ya zauna ya karanta. To idan saurayi ya ga cewa mahaifin shi ya kula da wannan ɓangare, shi ma kullum in ya tashi sai ce to ai mahaifina yana karanta irin wayannan al'amura, don haka ni ma bari in ɗauko in karanta, zai amfane ni a rayuwata duniya da lahira. Abu na gaba shine a nuna wa samari illar zama da mutanen banza ko kuma zuwa wajajen da mutanen banza ne suke zuwa. Misali, ko kuma ba sai ana ba da misali ba ma, akwai wajaje da mun san cewa mutumin kirki ba za a gan shi a wannan waje ba, ba za a ga ya je wannan waje ba. Da haka a nuna wa samari zuwa wannan wajen bai halatta ba, bai dace ba, bai dace da mutuncinsu ba, kuma bai dace da addininsu ba. Kawan misali, wajajen kallon fina-finan banza, wajajen kallon wato abin da ake kira blue film, za ga an je an taru, wasu samarin sun je sun zauna tare suna kallo. To a nuna musu illar wannan al'amari kuma da kuma abin da zai iya haifar musu tun a nan duniya kafin lahira. ‘Yan uwa musulmi, al'amari da ya shafi samari al'amari ne mai faɗi sosai. Wannan lokaci ba zai isa a iya wato magana 100% a kan wannan maudu'i mai matuƙar muhimmanci ba. Don haka ina fatan abin da muka tattauna, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da shi, kuma ya ba mu ikon bin tafarki na Annabi sallallahu alaihi wasallam sau da kafa.
Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shirya mana samarinmu kuma ya ba su ikon bin tafarki na gaskiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
All across ocean and land.